Tsaya yi ne a gida haka?
Na tsaya yin kwalliya ne domin in fito ku gani fes.
Kin fiye gaskiya. Kin san na tsaya ɗazu can. Na siya mana wani gidan mai, wallahi almost 100 million na siye shi.
Wow! Ka ce mota na ta huta.
A'a, baki da matsalan mai wallahi. Ku da kuke da gidan mai yanzu. Ai kina faka shi da a cika miki shi da mai.
Gaskiya mota na ya huta, zan rinka zuwa yawo ina hutawa.
Wallahi motar ki ya huta. Ai ke kin yi sa'a kawai, saurayi ki mai kuɗi ne kuma ɗan masu kuɗi ne sosai.
Ah, gaskiya saurayi na ɗan masu kuɗi ne sosai sosai ma.
Eh mana.
Minat, wannan kuma wane?
Mijin da zan aura ne.
Mijin da zaki aura?
Eh.
Wannan ɗin?
Eh.
Amma wallahi Minat, kin ci mutuncin gidanmu. Kin lalata tarbiyyar gidanmu. Yanzu wannan ƙazamin zaki fito mana da shi a matsayin mijinki? Ki dube shi fa ki ga ko riga baya canjawa, Minat. Haba Minat. Ki amfani da tunaninki mana, ana ganin ki kamar mai hankali.
Kai, dakata. Ni za ka ce wa ƙazami? Duk garin nan wa bai san mu masu kuɗi ba ne? Ni mai kuɗi ne.
Dakata, ba da kai nake magana ba. Ba da kai nake magana ba.
Ni a haka na gani ina so, kuma a haka na gani zan auri abuna.
Ba kin ci mutuncin gidanmu wallahi. Yanzu wannan wanda ko riga baya canjawa, bari ki jin faɗa miki, ƙarshe ma gadi yake a gidansa Hamza, yanzu an kore shi, neman sa ake yi.
Kai, ƙarya kake wallahi.
Saboda ya yi musu sata.
Ƙarya kake, ni na fi ƙarfin yi gadi wallahi.
Ni nake maka ƙarya?
Ni mai kuɗi ne.
Ni zaka ce ina maka ƙarya? Ka dubi tsabar ido na ka zo har ƙofar gidanmu ka ce ina.
Me haka? Me zan gani?
Ki tafi gida, in ba haka ba a yau zan kira Dad na faɗa masa. Zan kira, ba za ki tafi gida ba.